ولي المؤمنين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين، والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, kuma ya ba mu ikon zuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Quba, wanda yake a First Gate a Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, Abuja. Kamar yadda aka saba, duk rana mai kamar irin ta yau da kuma Alhamis, mukan gabatar da littafin Suwaru min Hayatit Tabi'ina, wato littafi da yake muna bayani akan rayuwar tabi'ai wanda suka maye gurbin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yada addinin Allah da kuma karantar da mutane wato ainihin abin da ya shafi ibadodinsu da kyakkyawan mu'amala, wanda su ne ƙurunin mufaddala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Sai dai muna ba mutane haƙuri kasancewar yau insha Allahu ba za mu samu damar karanta wannan littafi ba sakamakon wata buƙata da ɗan uwa a cikin wannan tafiya ya buƙaci cewa in san samu ne, kasancewar wannan rana da muke ciki ko kuma wannan kwanaki da muke ciki suna daga cikin kwanakin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su har ya ba su falala, ya kamata a ɗan jawo hankalin mutane dangane da wa'annan wato ainihin ranaku da muke da su tun daga wato ainihin jiya har zuwa 10 ga watan Zulhijja insha Allah. Wannan yasa za mu jingina karatun wannan littafi sai mu yi bayani kaɗan dangane da abin da ya shafi wa'annan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Na farko dai ina so in ɗan jawo hankulanmu dangane da ababen da Allah subhanahu wata'ala yakan zaɓe su ya yi magana a kansu a cikin Alƙur'ani mai girma, ya fifita su sama da wasunsu, domin Allah subhanahu wata'ala ya khluqu ma yasha wa yakhtar, shi yake halitta abin da ya so kuma ya zaɓi wasu daga cikin ababen da ya so ya ba su falala sama da sauran. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u, ko ba haka ba? Yawwa, kuma Allah ya sha ya zaɓi daga cikin mutane, yakan zaɓa kuma yana zaɓa daga cikin mi? Daga cikin mala'iku, ko ba haka ba? Wannan za mu bi shi bidikkatin kafin mu je mu yi magana akan wato ainihin wannan kwanaki 10. Daga cikin misali na farko na zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zaɓi jinsin halitta na ɗan adam ya zama khalifa a bayan ƙasa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam bisa ga so nashi cewa shi zai sa matsayin khalifa a bayan ƙasa. Wannan kalma ta khalifa ana nufin jinsi na ɗan adam wanda wasu za su maye gurbi bayan wucewar wasu, za a samu wasu suna maye gurbinsu har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala yana tunatas da mu yake cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha Man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wannan hikimat da Allah subhanahu wata'ala ya sani, wanda yake so ya sanar da mala'iku, shi yasa ya zaɓi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Gundarin ayat abin da take nihi, tuna lokacin da Ubangijinka yake cewa da mala'iku, ko ya faɗa ma mala'iku cewa zan sa wato ainihin khalifa a bayan ƙasa, wanda za su je su bauta mani, bayan sun wuce wasu su zo su bauta mini, bayan sun wuce wasu su zo su bauta mini. Alal wato ainihin al-khilafa, wasu suna mai gurbin wasu har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so. Wannan shine. Qalu, sai suka ce, wannan ba inkari ba ne ko tahaddi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, illa dai gwargwadon ilimin su ne suke magana, domin kowa gwargwadon ilimin shi yake amfani da shi yayi magana. Qalu, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai suka ce, yanzu zaka saka a cikin ita bayan ƙasa ɗin cewa wasu mutane da za su rayu tsawon lokaci, wasu suna maye gurbin wasu na tsawon lokaci, man yufsidu fiha, alhali wa'anda za su yi fasadi a bayan ƙasa. Kuma wannan gaskiya ne, ana yin fasadin ko ba a yi? Ana yi. Mun fahimta ko? Ana yin fasadi. Wa yasfiku dima'a, su zubar da jina ne, yana daga cikin fasadi ai ko? Yawwa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna yi maka tasbihi, muna tsarkake ka. Sai Allah ya ce masu mi? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ina san abin da ba ku sani. To daga nan dai wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yakan zaɓa domin hikima ta shi, domin mala'iku ba su bautar Allah ba, balma ba wanda ya kai su bautar Allah, ko ba haka ba? Saboda mi? Almala'ikatu, kamar yadda malamai suke cewa, suka ce makhluqatun, ko su halittu ne min nurin, ko daga haske, daga haske Allah ya halicce su. Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin wato ainihin siffarsu ko ɗabi'arsu, la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah dangane da abin da ya umarce su da shi, wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan suna aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da shi. Kaga ta fuskar bauta ba a kamanta su da mi, wato ainihin ɗan adam. Sai an rage shi. Ta fuskar bauta ba lalle ba ne a ce a haɗa su da ɗan adam, saboda su suna bauta ma Allah dare da yini kuma ba tare da sun saba mashi ba. Wannan su ne mala'iku. To amma kasancewar zaɓin na Allah ne, sai ya zaɓi ba su zai sa su zama mi ba, khulafa al'ard, sai ya zaɓi jinsin ɗan adam, saboda Allah shi yake da iko ya zaɓi wanda yake so, kuma falala ce ta Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Da haka Allah ya zaɓi ɗan adam kuma ya mai baiwa da ilimi. Wani ilimi ne, su ma mala'iku suna da ilimi gwargwadon nasu ko? Amma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma Annabi Adam alaihi salatu wassalamu ilimi ɗoriya akan ilimin da suka sani. Ba zayyana sunayen ababen da ya ba kaɗai na cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum. Ba shi kaɗai ba ne. Don sun gaza sun ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ko ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani abun daban Bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ansa wannan tambayar, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wato akwai abun da idan babu sababin yin shi to baya yi faruwa. Kasancewar mala'iku bayan Allah ne masu ibada kaɗai, ba su saba ma Allah, ba su san hanyar istighfari ba. Mun fahimta ko? Shi kuma Allah yana son a nemi gafarar shi da afuwar shi. Da haka sai ya kawo wanda zai saba mishi, sai ya nemi mi? Sai ya nemi gafararsa. Kaga a hikima ce wadda ta fi ƙarfin saninsu. Hikima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam tun kafin a je ko ina, bayan hasada irin ta shaidan da sauransu, duka yayi dai bisa kaddarawa Allah ne. Zalika bi anna Allah qaddara al-maqadira, ko ba haka ba? Duk abun kuma mu kalli ma farkon ayat, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ba a ce fil jannati ba, fil ardi. Da haka duk sababin da zai kawo Annabi Adam duniya sai ya faru. Mun fahimta ko? Dan bayan ƙasa aka yi alƙawalin za a aje shi ya zama mi? Zama khalifa. To yana daga cikin ababen da Allah subhanahu wataala ya ƙaddara bisa ga zaɓin shi ga wato ainihin ɗan Adam. Ya san cewa za a samu kusakurai daga ‘yan Adam kuma za su nemi mi? Gafarar shi. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Wannan shine. Sannan cikin ‘yan Adam ɗin ma, bayan Allah ya fifita su, walaqad karramna bani Adam ko fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyib. Yawwa, haƙiƙa Allah subhanahu wataala ce mun karrama ‘yan Adam a cikin teku da mami da tudu. Allah ya karrama ɗan Adam sosai a rayuwar duniya da kuma ni'ima ta lahira, wanda ya sha bamban da sakamakon da za a samu ga sauran halittu waɗanda ba 'yan Adam ba ko wato ainihin aljan. Domin mun sani dabbobi akan canza su zuwa min ƙasa bayan wato ainihin mujazat, bayan an sassaka ma kowa wanda ta turi wata an rama mata da sauransu, za a mai da su ƙasa. Amma shi ɗan Adam akwai ni'ima da Allah ta dandan mashi ta mi? Ta aljanna, wanda yake zai shiga ciki zama na dindindin. Allah ya ci gaba da ni'imtar da shi, kamar yadda idan mai munanawa ne ko kuma wanda ya mutu akan shirka zai shiga wuta na temporary, idan kusakurai suka kai shi zuwa wani lokaci Allah subhanahu wataala ya fiddo da shi a sa shi cikin rahama. Idan kuma wanda ya mutu ne akan shirka, to zai zauna a cikinta dindindin. Allah ya kare mu. To mun ji karramawa da Allah ya yi ma ɗan Adam a lahira, cewa shi an tanadar mashi aljanna da ni'imomin da a cikinta, a yayin da sauran dabbobi su akasin haka ne, ko ba haka ba? Yawwa. To a cikin ɗan Adam ɗin a rayuwar duniya ma suna da falala, ba ta lahira ba kaɗai. Saboda mi? Ɗan Adam shi yake da technology. Yanzu ‘yan uwanmu sun tafi ibada ta aikin hajji, wanda da a ce babu hikima da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga darajar ɗan Adam ta hanyar fikira da komai da komai, da sai a yi shekara wa shekaru kamar yadda aka saba ana zuwa hajji, wasu su tahi labarin su ya yanke, har ma wasu ba za su dawo ba, can ajalinsu zai cika, wasu kuma za su dawo su haɗu da garin da ya musu, su tsaya nan su ci gaba da rayuwarsu har su mutu, ba za su dawo ba saboda nisan wurin. Amma Allah subhanahu ta'ala cikin karramawa da ya ma ɗan Adam ya ba shi ilimi ta yanda mi zai ƙirƙiri abun da zai kai shi cikin awa 4 ko awa 4 da ɗan ɗoriya, ya je ya gama abun da yake yi na kwanakin shi, kuma ya taso cikin awanni ya dawo. Wannan falala ce kuma zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta ko? To a cikin jinsin ɗan Adam ɗin, duk da an masu wannan falala ta gama gari gaba ɗaya wadda kowa yana iya more mata, Kuma ana iya la'akari da kowa matsayin ɗai. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wasu kuma ya ba su wata daraja ta daban, ya fifita su akan sauran al'umma. Mun fahimta ko? Kamar masu ilimi ko? Yarfa'illahu alladhina amanu walladhina minkum walladhina utul ilma darajat. Ka gani? Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah yana ɗaga daraja na wasu mutane daga cikinku. Daga cikin mutane ga baki ɗaya, jinsin ɗan adam masu ji da gani da hankali da sauransu, akwai masu imani a cikinsu. To mai imani bai taɓa zama daidai da wanda ba shi da imani. Musulmi baya zama daidai da wanda ba musulmi ba. Mun fahimta ko? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Sannan walladhina utul ilma darajatin, wanda suke da ilimi kuma Allah ya ba su wata irin daraja ɗaukaka ta daban wadda ta ɗara ta sauran. Sannan har yau waje dai cikin zaɓin Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wato ainihin wasu zuriya, kamar yadda ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamina zurriyatan ba'daha min ba'd, Allahu samiun alim. Sai ya kawo mana kissa na wato ainihin Imrana da shi da iyalinsa har zuwa ga abin da zai dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma duk abin da Allah ya zaɓa ya ba shi daraja ya ɗaukaka shi, sai ka ga wani fifiko da wata hikima da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, domin Allah subhanahu wata'ala yana yin abu bisa ga hikima da ƙaddarawa irin tashi. Kuma a cikin duk abin da ya zaɓa za ka ga akwai karantarwar da ya take ƙarƙashi. Mun fahimta ko? Wannan shine zaɓin Allah subhanahu wata'ala ga wato ainihin wa'annan zuriya wanda mun san tarihin su ga baki ɗaya. Sannan sai ya zaɓi wasu ya ba su mi, ya ba su manzanci daga cikin mutane da mi da wato ainihin mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Inna Allaha qawiyyun aziz. Lalle Allah yana zaɓe daga cikin mi, daga cikin mutane, ya ba su mi, ya ba su manzanci, kamar yadda malamai suke gaya muna wato ainihin akwai sunayen manzannin da suka zo a cikin Alƙur'ani wajen ƙwara 25. Mun fahimta ko? Wajen ƙwara 25. Dukan su waye zaɓe su? Zaɓin Allah ne. Ba wanda ya isa saboda tsananin ibadarsa ko saboda tsananin taƙawarsa ko saboda tsananin kirkinsa ya zama annabi haka kawai. A abu zai yi ba. Allah ne yake zaɓi sannan ya sa wato ainihin manzo daga cikin mutane. Haka ma mala'ikun ba yawan ibadar su ba ne, dan in yawan ibadar su ne dukan su masu ibada ne ga Allah subhanahu ta'ala. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna yin tasbihi ga Allah, suna bauta mashi dare da yini, ba su yankewa. Kaga ashe me yake nunawa? Zaɓin Allah ne daga cikin wato ainihin mala'iku, ya zaɓi wasu ya mai da su mi matsayin manzanni. Abin da ake nufi masu kawo ma manzanni saƙo. Wane ne wannan manzan mai kawo ma manzanni saƙo? Shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Daga cikin sauran manzanni na mala'iku akwai mala'ikun da suke kula da saukar da ruwan sama, ko ba haka ba? Akwai masu kula da wuta, akwai masu kula da aljanna, akwai masu kula da iska, akwai masu kula da kaza. Mun fahimta ko? Yawwa, shi yasa malamai wurin bayanin imani da mala'iku ma sun raba abun gida biyu. Sun ce akwai al'imanu bil mala'ikati ko tafsilan, akwai kuma imanu bil mala'ikati ijmalan. Akwai imani da mala'iku a rarrabe, kaman ka yi imani cewa lalle mala'ika Jibril shi yake kawo saƙo zuwa ga mi, zuwa ga manzanni. Wanda kauce ma wannan yaddat ko aƙidat na cewa shi yake kawo ma manzanni saƙo daga wurin Allah yana iya fidda mutum daga cikin musulunci. Mun fahimta ko? Domin Yahudawa sun ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna son su san wa yake kawo mashi wahayi, kuma nan za su imani da shi ko su rabu da shi. Sai ya ce masu mi? Sai ya ce ai mala'ika Jibrila ne. Sai sun ka ce to ba za mu yi imani da kai ba, kuma alhali sun sani dama kawai dai shubha ce irin tasu.
Suna so su samu wata hujja wadda za su bultsewa. Ka gani? Sai Allah ya ce, "Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina." Da su Allah yake, saboda sun kafirce ma mala'ika Jibrilu, sai Allah ya ce lalle Allah wato yana ƙiyayya, yana adawa da mi? Da kafirai. Ashe ƙin mala'ika Jibrilu da cewa shine mai saukar da wahayi ya zama mi? Aƙida ce ta kafirci. Allah ya kare mu. To kun ga hikimar Allah ko? Da haka sai da Allah ya yabi mala'ika Jibril, ya ce, "Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin." Ruhul amin, haka Allah ya wasafta wato ainihin mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Amintacce ne, in ji Allah subhanahu wataala. Kaga zaɓin Allah kenan ko? Allah ya zaɓe shi kuma ya sifanta shi da wata sifa, duk da mala'ikun gabaki ɗaya ba su saba ma Allah subhanahu wataala, duk abin da ya umarce su sukan yi, kuma abin da ya hane su sukan wato ainihin hannu. Domin duk da mala'ikun da suke cikin wuta, Allah ya sifanta su da wannan sifa, don haka aka sifanta ta ga dukkan mala'iku gabaki ɗaya, Allah baya zargin su. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To wannan shaida ce ta mala'iku gabaki ɗaya. Da haka ka yi imani da wato ainihin mala'iku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta gabaki ɗayansu. Shine ka yadda cewa akwai mala'iku suna nan, duk da baka ganin su ganin ido, lalle suna nan akwai su. Mun fahimta ko? Sai dai kana iya sanin adadinsu? Ba za ka iya sanin adadinsu ba. Kana iya sanin sunayensu? Ba za ka iya sanin sunayensu ba. Kana iya sanin dutin su gabaki ɗaya? Ba za ka iya sanin dutin su gabaki ɗaya ba. Shi yasa imani da mala'iku ijmalan yake aƙida ce wadda take tabbatar da samuwar mala'ikun masu yawa. Yanzu misali, wato ainihin Baitul Ma'mur, wanda mala'iku 70,000 suke yin ibada a yini kuma su tafi, ba za su taɓa dawowa ba har abada. To don Allah ka gaya min adadin mala'iku nawa Allah ya halitta. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma ka yi imani da akwai mala'iku kuma suna nan suna bauta ma Allah kuma ba su yankewa, sannan kuma ga wasu 70,000 kullum suna bauta ma Allah subhanahu wataala, suna wucewa kuma ba za su dawo ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka labari. Kaga mun ji zaɓin wato ainihin Allah subhanahu wataala ga mala'ika Jibril. Haka Allah subhanahu wataala ya zaɓi mutane wa'annan annabawan da muka lissafa su, da wa'anda muka sani kenan, wa'anda Allah ya kawo mana labarin su, akwai wanda bai kawo mana labarin su ba ko? Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Lalle mun tura annabawa tun gabanin zuwanka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin su akwai wa'anda muka labarta maka su, akwai wa'anda ko labarta maka su ba mu yi ba. Ka gani? Da haka za a yi imani da mala'iku gabaki ɗaya, sannan wa'anda suke da wato ainihin duty makhsus, kuma ka yi imani da wannan dutin nasu ne, sannan ka yi imani da manzannin Allah gabaki ɗayansu, da wa'anda ka san sunansu, da wa'anda baka san sunansu ba, da wa'anda ka san tarihinsu, da wa'anda baka san tarihinsu ba, da wa'anda wato ainihin aka labarta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wa'anda ba a labarta musu ba, ka yi imani da cewa lalle Allah yana da manzanni, kuma ka yi imani da dukkansu gabaki ɗaya. Shine zaman ka lafiya. Abin da ya sa nika wannan doguwar shimfiɗa, saboda mi? Saboda ana samun matsaloli wurin ba da falala ko kuma hana falala ko kuma ɗaga falala abu kaza saman falala abu kaza, wanda ba haka yake ba. Babu mai wato ainihin ba da falala in ba Allah ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce abu kaza falalar shi kaza, ko kuma abu kaza ya fi falala kaza. Kada mu sauka ga wannan ƙa'idat, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Kada mu yadda mu sauka. Saboda mi? Saboda akwai wanda suke ganin cewa dangane da abun da ya shahi Lailatul Qadri, Ya kamata ma mu kawo nau'o'an ababe wa'anda Allah ya zazzaɓe su daga cikin, wato ainihin bayan mun gama da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da wasu zuriya da Allah ya ba mu labari, ba za mu yi hassada a kansu ba. Allah ne ya zaɓe su ko? Wannan darajar da ya ba su tana nan gare su ko? Yawwa, haka mala'iku da Allah ya zaɓa cikin su ma ya keɓance wasu ya ba su duty, kuma mu yi imani mu yadda da cewa dutin su ne kuma daraja ce zuwa gare su. Sannan mu dawo cikin mutane waɗanda ba manzanni ba ma, kamar irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wal qad atina luqmanal hikmata an shkur lillah. Ko? Yawwa, kaga Allah ne ya zaɓi Luqmanu ya bashi mi, ya bashi hikima da sauransu. To hatta daga cikin wato ainihin wasu ababe wa'anda ba ɗan adam ba ko mala'iku ko aljannu, Allah ya zaɓi wasu ababe kuma ya fifita su akan wasu ababe. Shi yasa Allah ya yi rantsuwa da wasu ababen, kamar me? Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lalle mu muka saukar da shi a cikin Lailatul Qadri. Wannan ya nuna darare suna da alkhairai da wasu ababen da aka san alkhairan da suka kunsa, amma a cikin darare Allah subhanahu wata'ala ya yi mi, ya zaɓi Lailatul Qadri, ya fifita shi sama da wata nawa? Sama da wata 1000. Ba dan Allah bai son watannin ba, yana son su, amma ya zaɓi Lailatul Qadr ya ce ya hi su fifiko gabaki ɗaya. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ya hi wata 1000. Kuma ba wai a ce ya fi wata 1000 da kwana ɗaya ba, ko da wata ɗaya, ko da shekara ɗaya ba. Ba ka ƙiyasta abun da Allah bai sa mashi haddi ba. Mun fahimta ko? Yanzu misali, sai a ce ai Dutsen Alhaji ta fi masallacin Ƙoba girma. Mun fahimta ko? To da how many feet? Akwai ƙiyasi? To in an ka ce Lailatul Qadr ya hi wata 1000, to ga ka ƙiyasta wata ɗaya ko wata biyu ya hi su da shi. Kada ka ma wahal da kanka. Tunda Allah bai so ka san adadin limit ɗin ba, to ka bar shi bakin nan, ya hi su. Mun fahimta? Haka ake yi. Abinda duk ya shahi aƙida ba a wasa da shi, kuma ba a taɓa shi. Ba a ƙoƙarin sa mashi ƙaidi ko a yi ƙoƙarin zaƙulo yaya yake. Yadda Allah ya faɗi kawai ka bar shi hakan. To akwai wanda suke cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin Lailatul Qadri, amma wa aka saukar ma Alƙur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka in dai har watan da aka saukar da Alƙur'ani ya hi wata 1000, wai daren ya hi wata 1000, to shi daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sama da watan, daren da aka saukar da Alƙur'ani. Wannan daidai ne? Abu guda zai nuna mana daidai ne ko ba daidai ba ne, shine a kawo mi? A kawo aya ko hadisi. Saboda Allah shi ka ba da falala, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Duk abin da Allah bai ce ya hi falala ba, kai yi ƙoƙarin ka ce ya hi kaza falala, to kamar kana musu da Allah ne. Ba a taɓawa. Amma da ka yi shirunka, ba mamaki ya hi wannan daren falala, amma Allah bai so ya faɗi ba, manzon sallam bai faɗi ba, to ina ruwanka? Mun fahimta? Mun gane ko? Wannan shine bayani na gaskiya. Da haka ba wai ƙiyasi ake yi a ba da falala ba, ba a ƙiyasi. Ba a ƙiyasi, saboda al'amari ne na Allah, shi yake ba da falalar ga wanda ya so.
Wannan abun da ya shahi wato ainihin Lailatul Qadri kenan, misalin da muka kawo dangane da abun da ya shahi darere. Kuma Allah ya ambace shi lailatul mubaraka, inna anzalna fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin fihi fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Duka dai ana magana akan Lailatul Qadri, kuma Allah shi ya zaɓi Lailatul Qadri, kuma ya zaɓe shi a cikin wani wata, watan Ramadan. Ta yaya muka sani? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan shine. Komi na falala ana bin nassi kayan a tabbatar da falala ne. Bayan Allah, kada a ce maka idan ka karanta salati kaza zaka samu ladan wanda ya sauke alqur'ani so kaza, wanda yayi kaza so kaza, wanda yayi kaza so kaza, kuma alhali ba Allah ya faɗi ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba, sai dai ƙiyasin masu ƙiyasi. Ba a ƙiyasi a wurin ba da falala. Mun gane karatun? Ba a ƙiyasi. Wannan shine. To bayan wannan dare na Lailatul Qadari, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓi wato ainihin wasu halittunsu, wato ainihin yayi misali da su matsayin ayoyi gare su, domin akwai ibira, akwai abin lura a cikinsu. Kamar misali, Allah subhanahu wataala ya ce a wallaili idza yaghsha ko wan nahari idza tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, har zuwa ƙarshen aya. Kaga Allah ya zaɓi mi dare. To daga cikin dareren nan akwai hikima, don a cikin dareren nan akwai mi Lailatul Qadri. Mun fahimta ko? Sannan a cikin su ne akwai dararen nan da muke a cikin su, wa'annan wato ainihin kwanakin 10 da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal fajri wa layalin ashr wa shafa'i wal watr. Mun fahimta ko? Dan haka ba abun wasa ba ne. Cikin komai Allah yana iya zaɓen abun da yake so ya fifita shi saboda hikima tashi. Abun da an naka ka yi mi ka bi shine zaman ka lafiya. Mun gane ko? Allah ya zaɓi wato ainihin dare. Saboda mi dare ɗin nan da yini yana daga cikin abubuwan da suke nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga cikin ayoyi abubuwan da suke nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala da ikon shi da ƙudurar shi na jujjuya al'amura wanda ba mai iya yin su in ba shi ba. Ana samun al-lail wan nahar, dare da yini. Da duk duniya za a taru a ce ba a son sahiya ta waye saboda ba a son goman nan na farkon Zulhijja su ƙare ko saboda falalarsu, a yi mitin a ƙara musu awoyi, ana iyawa? Ba za a iya ba. Kuma haka yini, misali yinin Arafa, saboda falalar da a ciki sai a ce bari a ja yinin a hana rana ta faɗi, ana iyawa? Ba za a iya ba. To tun da wanda ka iya yin haka nan shine Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ya nuna dole duniya duk gaba ɗaya halittu su rusuna ga Allah subhanahu wa ta'ala, su gane cewa shi adda ikonsa kuma shi yake iya yin duk abin da ya so. Da haka duk wani abun da zai faru a yini, duk wani abun da zai faru a cikin dare ya wuce kiyasin mai kiyasi, ya wuce planning ɗin mai planning. Allah subhanahu wataala shi yake wato ainihin jujjuya lamurra kuma shi yake gabatar da su yanda yake so. Mun ji falalar Lailatul Qadri, sannan mun sani a cikin dararen nan Allah subhanahu wataala ya zaɓi wasu darare na mi na wato ainihin bayan wa'annan na Zulhijja akwai darare 10 na mi na ƙarshen watan Ramadana, ko wanda a cikinsu ne ake kirdadon wannan watan. Don haka suna da falala na kasancewa Allah subhanahu wataala ya zaɓe su ya za su su zama 10 na ƙarshen Ramadana. Za mu yi musun su? Ba za mu yi musun su ba. Za mu tashi mu yi ibada a cikinsu domin mu samu dacewa? Eh, za mu tashi mu yi.
To haka Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wa'annan wato ainihin kwanaki da yini-yini a cikin watan Zulhijja. Lokaci yana tafiya. Zan kawo hadisi ɗaya wanda manzon Allah sallam, hadisi yana nan cikin littafin Imam Muslim, cewa babu wani yini cikin yinin da akwai a cikin duniyan nan, ranaku dai, ranaku a cikin duniyan nan, wanda ayyuka na alkhairi suka fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sama da wa'annan ranaku da ake ciki. Ayyuka na alkhairi, ayyuka na alkhairi. Shi ko aikin alkhairi yana da mi? Yana da yawa. Wannan shi falala ne ga wannan kwanakin da kuma wani wata, watan Zulhijja, wanda watan Zulhijja yana daga cikin mi? Ashhurul hurum. Kuma dan mu sani yana cikin ashhurul hurum. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Ka gani? Wala tazlimu fihinna anfusakum. Akwai wato daga cikin watannin da Allah subhanahu wataala ya kaddara a cikin tahiyar duniya a lissafin juyawarta, wata nawa ne? Wata 12. Su ne Allah ya kaddara su ci gaba da wato ainihin su zama mizani akan tahiyar duniya. A cikinsu akwai wata huɗu wanda suke masu alfarma ne. Cikin watan nan huɗu akwai wannan watan. Shi kuma wannan watan akwai mi? Layalin ashirin. Ka gani? Sannan a cikin wannan watan akwai mi? Ash-shaf'u wal watr, wanda za mu yi magana su in Allah ya kai mu ranar Alhamis. Za mu yi magana su. Dan na fi buƙatar mu yi shimfiɗa a wannan wata, a wannan ranar. In ya so, idan mun zo kai tsaye sai mu buɗe tafsiri na Ibn Kathir, sai mu bi mu gani maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da tafsirin wa'annan ayoyi da suke mana magana a kan wannan wato ainihin ranaku. Amma mu sani Allah ne ya zaɓe su, ya ba su wannan wato ainihin daraja wadda manzon sallam ya faɗa mana alkhairan da suke cikinsu. Shi yasa sahabban manzon sallam suka ce, ya Rasulullah, hatta da jihadi fi sabilillahi? Ya ce ƙwarai ku, hatta da jihadi fi sabilillahi, sai dai mutumin da ya fita da mi? Da dukiyarsa da rayuwarsa kuma bai dawo da komai ba. Ya kai zirwatu sanami ko ƙololuwar tozon wato ainihin addinin musulunci. Da haka mu sani ayyukan alkhairi suna da yawa a wannan watan, ba a ce lalle lalle dole sai azumi ba. Mun fahimta ko? Ba a ce dole sai azumi ba. In za ka yawaita azumi ba laifi, idan za ka ba da sadaka ba laifi, idan za ka sadar da zumunci babu laifi, idan za ka wato yaɗa ilimi ne ba laifi. Duk wani aiki na alkhairi to ana buƙatarsa, kuma Allah yana matuƙar son shi a cikin wa'annan kwanakin, kuma shi ne mahi falala idan ka yi shi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ribanta wa'annan kwanaki. Da yawa idan Ramadana ya zo mukan yi shiri, ko? Mukan yi shiri, masu basir su nemi magani, masu kaza su nemi magani, domin mi? A samu a jajirce a ibi ganima. To wa'annan kwanakin mu sa su cikin mi? Ajanda na cewa muna so mu ɗibi wani ganima wanda yake a cikin wa'annan kwanakin. Domin kana yi ana so, kana yi ana so, kana yi ana so. Ai ita kanta ibada gabaki ɗaya an ce shine menene? Al-ibadatu huwa kullu ma yuhibbuhu Allah ko wa yardahu min al-aqwali wal af'ali. Shi ibada shine duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake son shi kuma ya yarda da shi, na magana ne ko na aiki ne. To kaga tunda Allah subhanahu wataala yana son bauta a cikin wa'annan kwanakin, ya ba su fifiko sama da kwanakin da babu su.
Ba su ba. Me ya kamata? Mu jajirce, mu nace, mu samu mu ɗibi abin da za mu ɗiba. Gargaɗin da nake muna, babu mamaki ba za ka ga na baɗi ba. Ba za ka ga na baɗi ba, ba ka sani ba. Allah subhanahu wataala yana kawo mana wa'annan damammakin ne domin mu samu mu wato ainihin goge zunubanmu, sannan mu cika ma'aunanmu da alkhairai. Duk makirci da shaiɗan ya shirya muna na tsawon watanni ko ya shirya muna makirci muka saba ma Allah subhanahu wataala, to ga dama ta zo wadda za mu yi mi, za mu yi ayyuka na alkhairi su goge wa'ancan abubuwan. Bayan Allah, wani duk watan Allah yakan kwashi albashi sama da 200,000, sama da 200,000. Haka ne? Sallah ta yi shekara guda wata 12. Ashe babu planning ɗin da zaka iya ware wani abun da zaka nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala da shi a cikin wannan watannin, ka yi amfani da wannan damar ka nemi aljannaka. Misali, ka yi layya ko? Idan baka da halin yin layya, to ka sada zumunci. Idan baka da halin zuwa gida ka ga 'yan uwanka ka yi sallah tare da su, ka sa farin ciki a cikin zukatansu, me ya kamata? Ka yawaita ba da sadaka a cikin wa'annan kwanakin. Ka yawaita ba da sadaka. Manzon Allah sallam ya ce as-sadaqatul khafiyatu tudfi'u ghadab Allah. Shi yasa aka fassara shi kala biyu, cewa sadaka a ɓoye tana mi, tana bice hushin Allah. Wasu kuma suka ce wadda irin sadaka wadda baka ma damu da ita ba. Mun fahimta ko? Baka ma damu da ita ba, kana ganin naira 20, naira 50 ai ba wani abu ba ne. Duk yadda Allah subhanahu wataala ya hushi da kai, in kana ba da sadaka sai ya mi, sai hushin ya sauka. Ga azumi ko? Muna da damar da za mu yin azumma gwargwadon iyawanmu. Muna dama wadda za mu iya sa farin ciki a cikin zukatan marayu ta hanyar yi musu ɗinkin sallah, ta hanyar samun masu da abun da zai sa musu farin ciki, takalmin sallah ne, hula ce, mene ne, za mu iya yi musa musu farin ciki. To ballantana wannan shekarar da ake cikinta, wanda abinci ma ya buwayi wasu bayan Allah, sai an yi kame-kame. To mu yi ƙoƙari mu ebe ma 'yan uwa musulmi damuwar da take cikin zukatansu a tsawon wa'annan kwanakin. Allah subhanahu wata'ala zai yaye muna damuwoyin da suke tattare da mu. Mu yi ƙoƙari, maƙwabci ya taimaki maƙwabcinsa, abokin aiki ya taimaki abokin aikinsa, kowa ya yi iya ƙoƙarin shi ganin cewa ya taimaka ma ɗan uwansa. Sannan mu yi mi? Sannan mu yi istighfari, mu rinƙa neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Yana daga cikin duk ayyukan alkhairi ne. Sannan bayan istighfari mu rinƙa yin mi? Tasbihi, zikirin Allah. Mu yawaita zikirin Allah. Yanzu misali manzon sallam ya ce subhanallahi tamla'ul mizani ko wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina as-sama'i wal ard. Falalar tasbihi fa. To ko da misali baka iya karatun alqur'ani, ka sauke alqur'ani a cikin wa'annan kwanakin, to ka samu ka rinka yin tasbihi. Tasbihi kamar yadda Anas bin Malik yake cewa bakin manzon Allah sallam baya bushewa akan mi? Akan tasbihi. Ko a majalisa aka zauna mun sallam yana tasbihi sallallahu alaihi wasallam. Tasbihin nan ba ƙaramin falala gare shi ba. Ba abu ba ne wanda yake buƙatar sai kana da dogon ilimi. Abun da ka sani gwargwado ka riƙe shi kai ta aiki da shi da niyya. Al-ihtisabu shi ake buƙata. Kana neman lada a wurin Allah subhanahu wataala. Kana tasbihi, kana tasbihi. In ka gaji tasbihi kai tahmidi, akwai tahlili ko akwai hauƙala, duk nau'o'an azkar kana ambata su domin me? Ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa muna albarka a cikin abin da muka yi daidai. Abin da ya zama kuskure ne Allah ya goge shi a cikin zukatan masu saurare, ya yafe muna shi.
Sannan insha Allahu ranar Alhamis za mu zo mu ji wa'annan kwanaki 10 da falalarsu insha Allahu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kaddara muna ganin wannan rana, kuma ya kaddara muna muna cikin waɗanda za su shaidi wannan yini na Arafa insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadodin mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.